Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. Haƙiƙanin gaskiya, sojojin Jamhuriyar Nijar ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba wajen kakkaɓe 'yan ta'adda. Kuma suna matuƙar cin galaba a yaƙi da suke yi da 'yan ta'adda, musamman ma waɗanda suka addabi yankin Tillaberi da sauran ƙauyuka da garuruwa da 'yan ta'adda suke cin nasara a da, har ma suke da iko a kan wasu garuruwa. Tabbas shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kamar yadda ya faɗa ya kuma ƙara jaddadawa cewar babu sassauci kuma babu mafaka ga kowane irin azzalumi, kama daga wanda ya saci dukiyar ƙasa da kuma 'yan ta'adda da ma masu ɗaure musu gindi. An ga irin nasarorin da ake ta samu tun bayan korar ƙasar Faransa da dakarun sojojinta da ma yanke wasu mu'amalai da yawa da aka yi da ƙasar a Jamhuriyar Nijar. Mu dai fatanmu babu abin da za mu ce da kuma roƙonmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala face mu ce Ubangiji Allah, yadda ka kawo waɗannan sojoji a lokacin da ba a yi zato ba, ba a yi tsammani ba, yacce ka kawo Janaral Abdurrahman Tchiani a lokacin da ba a yi zato ba kuma ba a yi tsammani ba. Allah, don girmanka, yadda kake mai iko a kan komai kuma mai yadda ka so a lokacin da ka so kuma ga wanda ka so. Allah, ikonka ne ya kawo Janaral Abdurrahman Tchiani a lokacin da babu wanda ya yi zato, kai ne ka so ka yi hakan. Ya Allah, muna roƙonka don tsarkin mulkinka ka ƙarfafe shi, ka ba shi dama da ikon cika alƙawuran da ya yi wa al'ummar Jamhuriyar Nijar na alkhairi. Ya Allah, ka taimake shi cikin niyyarsa na alkhairi ga Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya. Domin wannan gwamnati ta CNSP tabbas tana da manufa mai kyau a Jamhuriyar Nijar da ma al'ummar Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Muna yi wa shugaban ƙasa fatan alkhairi, muna yi wa Prime Minister Ali Mohamed Lamine Zeine fatan alkhairi, muna yi wa Janaral Janaral da suke dafa ma wannan tafiya ta kwamitin ceton ƙasa fatan alkhairi, tare da addu'ar Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarinsu, ya ba su ikon sauke alƙawura da suka ɗaukar ma al'ummar Jamhuriyar Nijar. Kuma duk wani maƙiyin wannan tafiya, in Allah ya yarda, sai ya ji kunya, domin wannan tafiya ce daga Allah, Allah ne ya kawo ta a lokacin da babu wanda ya yi zato ya yi tsammani. Kuma duk wanda ya ce zai yi faɗa da wannan tafiya, zai yi faɗa ne da ikon Allah, domin Allah ne ya yi ikonsa wajen kawo wannan gwamnati a lokacin da babu wanda ya yi zato ya yi tsammani. Wannan gwamnati ce zaɓin Allah, babu wanda ya zaɓe ta ya ce shi ne ya ba da gudunmawa wajen kafa ta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ya zaɓe ta a lokacin da babu wanda ya yi zato kuma ya yi tsammani. Don haka muna fatan Ubangiji Allah ya zaɓa dukkanin wani alkhairai a cikin wannan.